من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله، لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا. وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار وجعل لك قصورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار، أعاذني الله منها وإياكم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A bayan ƙara yabo da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya ba mu dama da iko na haɗuwa daidai wannan lokaci a wannan unguwa, unguwa mai albarka, unguwar da take cike da malamai da alaramomi. Ni na san Lugu, Lugu gidanmu ce. Allah ya ƙara ma wannan unguwa albarka. A wannan masallaci na Mus'ab bin Umair ko? To Allah ya jagora ya sa albarka. A yan uwa masu albarka, abokin karatu ɗan gwagwarmayar sunna Sheikh Kasim ya sauka da tashi gudunmuwa, Allah ya saka masa da alkhairi. Ni ya kamata a ce na fara, sannan ya biyo, sannan a kira Almadani ya zo ya gangama kurakurai da sauran gyare-gyare, ya gyara su ya miƙe. To abin da za mu faɗa, Allah ka yi mana muwafaƙa kan shi, kuma Allah ka amfanar da shi zuwa ga al'umma. A maudu'in da zan yi karatu, wajabcin bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma haramcin saba masa, da kuma bawa ya san cewa Duk yadda yake ganin abu yana da kyau, komi kyawun da kaka hange, in dai ba Annabi ne ya karantar da shi ba, to wallahi wannan ba ibada ta ba, sunanta wahala. Sunanta me? Wahala. Ka san ana ruɗuwar bayi da wasu ababe, a ce ai wato mi an matsala cikin wanga, ba matsala ba ne. Yanzu in ka to ai komi an aza shi akan daki-daki. Karatu in ya ba mu dama za mu faɗi abin da ya sawaƙu, amma za mu gina karatun ne a farkon wata sura. Za mu ɗau wasu ayoyi ciki, ƙila sai abin da ba rasa ba mu ɗan yi kala-kala. Za mu yi karatu ne a cikin Suratul Hujurat. Za mu fara ɗaukar wasu, akwai nida'at da Allah Subhanahu wa Ta'ala yawa masu imani ciki kusa-kusa. Za mu ɗau wasu daga ciki, mu ɗan tsaya nan, mu ɗan yi kala-kala, sai mu ruhe, sai mu yi gaba, insha Allahu. Alaramma, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya fara cewa Suratul Hujurat.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله.
Hujurat, Hujurat.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله.
Hujurat, Hujurat.
يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله، إن الله سميع عليم.
Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin harkon kiran da ya fara wa masu imani a cikin harkon wannan sura. Ashe wannan za mu ɗo darasi mai yawa. Zamowarka mai imani bai hana ka yi saɓo. Ina fatar kuna ganewa. Zamowar mutum mai imani bai hana shi saɓo. An fahimci wannan maganar? Wasu suna saɓanin fahimta haka. In ka ce ahli sunna kake, ko makaruhi kai ya isa a yaɗa shi a duniya. Kamar kai ba mutum kake ba cikin halittu. In kai makaruhi, shi wa zai iya zuwa hi kahirci. Amma kai in kai makaruhi, ya isa a yaɗa shi a duniya. Kamar kai ba bawa ba ne, ba halitta, kamar kai ma'asumi ne. Yanzu wayan da ake kira da Allah ya fara kira a cikin wannan farkon surar, su ake kira? In ka ji duk inda ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, da sahabbai yake, da su yake magana. Lahumul asaliya wa lana taba'iyya. Su a asalatan wayanda Allah ke kira masu imani, mu mun biyo bayan su, mun shiga cikin su ne. To sai Allah ya fara kiran sai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wayanda suka yi imani, suka yadda Allah nan shine abin bauta, Allah shi ka ba da umarni a bi, Allah shi ka cewa a bari a bari, Allah shi ka ba da lada in an yi bauta, in an saba mai shi ka hukunci, ba wani wanda ya isa haka in ba shi ba. Wayanda suka yadda da Allah haka, suka yadda da Allah haka, shi ka kashewa, shi ka rayawa, shi ka azurtawa, shi ka talautawa, jarrabawa shi ke kawowa, kuma shi ka yayewa. Sai Allah ya ce musu to ga doka, la tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasuli. Kada ku gabaci Allah, kada ku shige ma Allah gaba, wa rasulihi, ba Allah ɗaya ba, da manzo ne sallallahu alaihi wasallam. Kar ku shige ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaba. To mi aka nuhi? Nan malamai sun yi maganganu, ba lokacin da za a kawo na, amma za mu iya kawo ko da biyu ne. Mafassarin Qur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba certificate, ya ce mai tarjamanul Qur'an Ibn Abbas, ya ce abin da Allah ka nuhi nan, la taqulu khilafal kitabi was sunna. Ya ce duk abin da za ku faɗa, kar ku faɗi abin da ya saba ma magana Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna jin wa magana sahabbai aka faɗa ma wannan a wancan lokacin da suke tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mujahid yake cewa kada ku yadda ku yi wata fatawa ta addini Ba tare da kun jira Allah ya yi hukuncin nan ta harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wannan ake nufi. In kun kula da magana Ibn Abbas da ta Mujahid guda ɗaya ce. A Sauri, Imamu Sauri ika cewa shi ma abin da ake magana, kar ku gabaci Allah da wani ilimi da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Kenan gabata Allah da ilimi, abin da Allah bai ce gashi ba addini na, ka to ka ce addini na, ka gabaci Allah da ilimi. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi sayinin ba, ya ce ya yadda da wanga, Allah ya ce ya tsaya addini matsayin addini, ka taho ka ce yau ya zan addini, to ka gabaci Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka san ba ibada ka kai ba. Duk abun da ka yi babu magana Allah ciki, duk abun da ka yi babu magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, komi kyawo ne, in ko yahi zinari shawa, in yahi zinari kyawo, bai da lada wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Don ba wanda adda ladar da zai baka. Ko akwai wani mutum wanda adda ladar da zai baka? Babu. Wa adda lada? Allah shi adda lada te. Wa adda aljanna? Wa adda wuta? Babu mai iya baka aljanna in ba Allah ba, ba mai iya saka wuta in ba Allah ba. To don haka duk wanda ya ce ka yi ibada zai yi ma, wallahi ya ɓata ma lokaci kawai, wallahi ya ɓata ma lokaci. Dan 419 na, in ma akwai wanda ya wuce dan 419, ya wuce dan 419, ya wuce yin akwai. Wallahi mallam, babu wanda adda garanti cewa zai iya yi ma wata kariya ranar kiyama, wallahi babu shi. Annabi ɗaya ka cewa zan yi ma kariya kuma ta tabbatu. Dan ko shi kuma wa ma yantiqu
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Duniya shi ɗai ya isa ya ce ka zan ɗan aljanna, kuma wallahi ka zama ɗan aljanna. Dan shi duk sanda ya ce kai ɗan
تعلمون.
To in baka gano ba, da ni da kai karatun mu bai kai ba, akwai wanda shi ya gane wurin kuma ya fahimce shi, mu je mu tambayi sai yi mana bayani. Amma ka taho ɗaya ka yi tsaye da hukuncin da Allah bai ambata ba, Annabi bai ambata ba, ka yi tsaye ka ce duk wanda ya ce ba a yi ai kaza ne, ɗan kaza ne, yanyan yanyan, kana kunhon baki, kana ɓata lokacinka. Ka zan mahaukaci, baka gane ba. Ka tara mahaukata su nema kuwa, su nema kuwa, a nema kabbara, kana saba ma Allah, kana saba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a nema kuwa, wai ana zuga ka, kana kaza, duk wanda ya isa ya taho. To kai ka ma isa ya faɗa da kai? Kai da ka butulce ma Allah ka, ka butulce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin ya an to wace hujja ta zaka bai? Ni a hujja abin da Allah ya faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kai ba suna za ka kawowa ba, surutan wasu za ka kawowa. Don haka la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Sai Allah ya sake ce masa habbai, wattaqullah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah sirran wa alaniya, a ɓoye da bayyane, a ɓoye da bayyane. Inna Allaha
إن الله سميع عليم.
Allah ce da nice ku ji tsoron Allah, wa inna Allah, lalle tabbashi Allah, sami'un bi aqwalikum, duk abin da kuka wada hina ji, alim bi a'malikum, yana ganin ayyukan da kuke aikatawa. Ka kuɗi, ka samu duniya, ka haye jirgi, ka yi Dubai, ka ji ka kama hotel na manya na saman ruwan nan, kana ta ta'asa, kana ganin ka ɓoye ma 'yan Najeriya ma ba a ganin ka. Ai to shi Allah yana tare da kai, kuma mala'ikun suna tare da kai. Kuna fahimta maganar? Dama wanda shi zai kama ka kuma zai yi recording ɗin abin da ka kai yana nan, shi babu yadda za ka yi ki ɓoye mai. Mu don ka ɓoye mana ka yi gaban za. Sami'un ne bima qulta, alimun na bima amilta. In ko ka iya shige ƙasa ka yi aikin ka gani. Shi sama in ka te ka kai kanka ai ko? In ka te sama ka kai kanka. Wallahi ka kai kanka in kai ka sama. Yana can wallahi. Wallahi yana can. Ko shakku babu malam, yana can. In ka kai ka kai kanka can. Eh, aka yana can aka rama kallahu. Ba ni na nace ba, yana can. Shi ya ce yana can. Kuma yana can babu shakka. Babu kwankwanto. Duk mai imanin kware wanda adda aƙida kware ya san babu shakka ga wannan maganar. Don haka sami'un alim, masani ne, yana jin abin da kuke faɗa kuma yana ganin abin da kuke aikatawa. To idan haka ne ya kai ɗan uwa, bai kamata duk abin da za ka yi Kenan wa ya kamata ya zamo gaba gaba ka umarni wurin ibada? Allah. Duk abin da aka ce ibada ne, a fara binciko shi a littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Hal huwa mawjud? Ai Allah yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Matai dai.
أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Matai dai.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Matai dai.
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Dan Allah subhanahu wa ta'ala sai sake kiran masu imani, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda na imani, ati'ullaha, ku zamo masu dawwama wurin wa Allah subhanahu wa ta'ala da'a, wa ati'ur rasula, kuwa ku zamo madawwama wurin wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'a, wa ulil amri minkum. Kun gane bambancin maganar? Ati'ullaha wa ati'ur rasula, kun ji kalmar? Amma wanda ba Allah ba, ba annabin ba, sai Allah ya wani adabi ce wa ulil amri minkum. Tasu muƙayyada ta, ta Allah mutlaq ce, ta annabi mutlaq ce, amma duk wanda ulil amru to muƙayyada ta ga abin da babu sabon mi, babu sabon Allah ciki.
Tun da ya ce minkum.
Daga cikinku kenan shugabanni in sun ba da abin da daidai wanda bai saba ma umarnin Allah ba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne a musu da'a. In ko ya saba umarnin Allah da Annabi, sai a ce ba sam'a wala ta'a, la sam'a wala ta'a. To mahallin shahid da nika son mu kai, ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Sai Allah ya ce ya san za a samu rigima, za a samu mi, akwai yan tauri, za a samu rigima tsakanin masu aƙida ƙwarai da malalata. Sai Allah ce to in rigima ta samu ga matsala ta addini, to ba wai wurin wani za'ana ba, ba wurin ai mutum ɓangare jinsi uku an ka ambaci Allah, an ka ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan an ka ambaci shugabannin da suke jagorantar mu na kowane lokaci. Ba uku an ka ambata ba? To amma da an Allah ce in an samu matsala ana rigima, an cire ulul amri minkum, ko ba cire su ba? Yace ku dawo ga magana Allah. Yanzu ni na to na ce Allah na sama, sai ka ce Allah bai sama. Zassauki. Shin wai kai dan Adamu da ka ce Allah na sama, me dalilinka? Sai in ce to wallahi dalilan habba su kai ruwa, kuma ba ni nice ba, alaran ma akwai na kusa. Sai ka ce mai a amintum.
أأمنتم أن
A amintum man fis sama'i.
أأمنتم من في السماء والأرض؟
A
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
Akwai ta biyu, am amintum, kuma a koma can sun masawa alal arshi, ga dai suna adadi ba su kirguwa. Sai a ci gaba, in kawo ma in kawo, in ce fassara, kuma ka ɗauko duk magabacin yayi ya ina zuwa.
السماء إله وهو الله في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم.
To ba alim de. To wannan ya jayo ta. Ai wannan in ka kawo dan bid'a ai riƙe ka zai yi. Ai nan ba tana nuni ga muhalli ba ne ita. Eh, ko wata rana kakka jawo ma mallami, ƙyale shi dai. Nan ita tana nuni shine abin bauta sama da ƙasa. Sama shi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilahun. To wannan yayi, kaga kenan shine abin bauta a cikin sama, kuma shine abin bauta a cikin ƙasa. Wadda dai ka nuna cewa ya daidaitu ga al'arshi ne can sama. To irin waɗannan ayoyin suka ce a samo ya sahabbai, ya annabi ya fassara, ya sahabbai suka fassara, ya tabi suka fassara, tabi'u tabi'ina duk. Sai ka ce mai to kai ko da kace bai can, kawo min dalili, ina yake akwai.
Kawo min na Qur'ani. In babu, ka ce to na ɗaga ma ƙafa, lalabo min hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس.
To mutai.
ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
Allah nan ya kawo mana ya ce kai zace-zace ɗina suka bi da sauye-sauyen rayuwarsu, kuma sun san gaskiya, wallahi sun sani. Wasu su kariyar manjansu suka yi, kariyar miyansu suka yi, kariyar abin da suka ci, suka tatsa muridansu. Sai su yi tsaye suna ganin in sun haɗu gaskiya za a jaye abin da aka kawo musu, za a barin kawowa. Sun mance da Allah ka sa a kawo, ko ba haka ba? Shi ka sa a kawo, ko haka nan in ya jaye kowa sun jayu. Don haka magana ta gaskiya, idan an samu matsala za a koma ma Allah ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi. Aya ta biyu can Hujurat.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول
Matari.
ولا تجهروا له بالقول
كجهر بعضكم
كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم تعلمون.
Wa antum
وأنتم لا تعلمون.
Wa antum dai wancan da baka san wadi wa antum la tash
وأنتم لا تشعرون.
Ka kawo. Ya isa. Nan Allah sake kira ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wayanda na yi imani da Allah, kamar yadda muka ambata can. Ina son kowa ya kashe kunne ne ya ji, ka san girma Annabi Muhammad. Wallahi tallahi babu wani ɗan da yanzu aka duka aka haife shi da zai iya kawo yabo da daraja da kambamawa da mutuntawa da Allah ya wa Annabi wanda zai kawo wanda ya hishi. Sai ka ji mutum yana shirka yana cewa ai yabon Annabi kai. Sai ka ji ya ce ai su ahli sunnan nan ba su son Annabi, kyamun Annabi suka yi, ba su yabo ne. Ka ji soko wawa dolo tambadadde, a tambadadde hake halan yabo ga baki ne ko yabo kuma sai kai na shirka. Duk yabon da za ka yi babu wanda Allah bai wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, babu shi. To in kana son ka yabe shi, ka bi yabon da Allah ya wa annabin, ko shi yawa kan shi. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Yace kada ku daga sautukanku wurin magana. Idan Annabi yana zaune cikin ku, kada ku daga voice na magana naku ya daga sautin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ladabi da aka nuna masa habbai da zama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fawqa sautin nabi, sauti fa yanzu kai cewa an kai kakka daga sauti sama ga na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina ta kayi baran baran kai da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Annabi ya ce wai ka ce wai wani wata shigantaka ma wai ni ga ana yi, wai kuma wasu sun yadda. Yanzu akwai magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗa da baki ne, duniya ga in ta taru gaba ɗaya sun kai ittifaki, sun kai wannan maganar, sun ka ce ga akasin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya nika muku magana, shin da ta annabin da ta mutanen duk duniya wace aka ɗauka? Wace adda daraja? Wace adda matsayi? Yanzu akwai wani ɗan da uwa ta aihuwa zai faɗin magana ce ta ta Annabi? Akwai shi? Wai ana na ana ta yawo wai salatin Ibrahimiyya. Annabi fa Allah shi ya karantar da sahabban Annabi Muhammad, Annabi shi ya karantar da sahabbai nai wannan salatin. Kuma da aka yi mai tambaya dan bai waɗin son ra'ayi ne, sai da ya jira aka kawo mai wahayi. Dan da Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Ya isa, an ce min babu lokaci, naga an ware mi haka. An gane da suka ce mun san yadda muka gaishe ka, to ya muka yi ma salati? Annabi ya shiru, ya yi shiru sai da aka ɗau dogon lokaci. Kai sai da suka yi gurin cewa da sun sani ba su wa Annabi irin wannan tambayar ba. Sai can Annabi ya ce ina mai tambaya? Sai ya karanta salatin Ibrahimiyya, ya ce faƙulu Allahumma salli ala Muhammad Wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai wata ruwaya da ba nan ba, suna nan. Yanzu wa faɗo ga maganat cikin baki ne teto ko ba cikin baki ne ba? An ce muna wa ma yantiqu anil. To wai sai yanzu bayan shekara kusan 1000 annabi ya wuce da mutanen kirki, ƙurunul mufaddala duk sun wuce, wai sai wani ya shiga cikin Kaba, ya shiga cikin Kaba, ya ɗau dogon lokaci yana wai roƙon a bahi salati. Tun nan ka gane wanga kishi annabi na kawai. Shi wai bai koyar da annabi hizan jagora ne ba, wai yana roƙon Allah wai ya kawo mai salatin da hina annabi. Yanzu don Allah, wanda ka neman abin da hina annabi masoyin annabi na? Don Allah, masoyin annabi na? Kuwa ku yi hukunci, wanda ka nema abin da ya hina annabi masoyin annabi na ko maƙiya annabi? To mina na za ka samu wanda ya kai na annabi bale hina annabi?
قل إن كنتم
Ya isa, ba harama, babu lokaci, ƙyale kana ni kai.
الله.
Ya isa, ya isa, babu lokaci. Kuna fahimtar maganar? Wai sai aka zo mai da takaddan nan da wannan salatin cikin takarda ta haske. Wai mala'ika Jibril ya zo mai da cikin takarda ta haske, ga salatin kenan, rihe wadda an kai an walwale. Yanzu ya samu buƙata ta, an bashi wanda hina annabi. Allahumma salli ala Muhammadin al-Fatihi lima ugulika, haka ne? Wal fatihi liman na? Allahumma salli ala Muhammadin al-Fatihi lima ugulika. A ina wai a karanta ta. Allahumma salli ala Muhammadin al-Fatihi lima ugulika. Wala a'a, ba kai can ba, kai ko to ta ta yatta a ta ta yi kamin wannan ai. Wal khatimu lima sabaqa nasirul haqqi wal haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari wa miqdarihi al azim. Wai sai an ka ce wagga ta yi salatin nan na annabi Ibrahim, na annabi sallallahu alaihi wasallam, wai tahi. Kai ka yadda? Kun yadda? Mutanen Lugu, kun yadda? Akwai wanda ya kai annabi? Akwai wanda ya daidai da annabi? Akwai wanda ya magana ta kai ta annabi, bale ta yi ta annabi? To ni sanda ni ji ga magana ce, ai ba abin mamaki ta ba, dan sun ce Qur'anin ma ta hishi hizo 60, sun ce wallahi ta hishi. Sai ka sauke Qur'ani so 6,000 a wata ruwaya. In ni to ni karanta salatin ga guda nasu, Allahumma salli ala Muhammadin al-Fatih lima sabaqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi wal haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. To sai ka sauke Qur'ani so 6,000 sannan ladarka ta cimma tau. Inna lillahi. Nan da Allah, an mutunta annabi ko an walakanta Qur'ani? An walakanta annabi kuma an walakanta Alqur'ani. Allah ka aza mu ga hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tayar da mu.